Ga matasa sun kafu da su. Ba daidai ba ne matasa su zama 'yan ta'adda, ba daidai ba ne matasa su zama masu zaman banza, ba daidai ba ne matasa su zama masu jiran arha, masu jiran banza. Daga san banza sai halin banza, sai zaman banza, sai 'ya'yan banza, sai tunanin banza. Saboda haka duk tunanin ana gina shi ne daga yadda ka lissafo abubuwan. Kun ga dai abin takaici yadda aka bata ma Kano suna. Matasanmu sun shiga harkar daba, sun shiga harkar fashi da makami, fashi da ƙwace, ƙwace jakar mata, ƙwace wayoyin mutane, caka mutane wuka. Yanzu ba ku ji takaici ba, ba ku ji bakin ciki ba, ko ba ku farin ciki ba? Abin takaici ne ta wata fuska, abin bakin ciki ne ta wata fuska, kuma abin farin ciki ne ta wata fuska. A ce matasa har sun zama sun yi gungu, sun kafa group, sun hana shiga wata unguwa. Yanzu da aka kashe shugaban waɗannan 'yan daban masu ƙwacen waya, masu kashe mutane, murna aka yi ta yi, murna ake yi. Abin murna ne kuma abin bakin ciki ne. A kashe matashi ta wannan hanya abin bakin ciki ne, kuma a kashe shi saboda yana cutar mutane abin murna ne. To yanzu sai haka kawai sai dai wani ya gawurta a kashe shi mai murna. Sai ya kamata a ce matasa mu canza tunani.